رسول الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الدائمان المتلازمان على حبيبنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. ‘Yan makaranta, anya ku ‘yan makaranta? Assalamu alaikum. ‘Yan makarantar na akwai matsala. Assalamu alaikum. Jazakallahu khairan, Allah ya saka muku da alkhairi. Sunana Zaidu ibn Sulaiman ibn Umar ibn Ali ibn Muhammad. Ɗalibi ne ni kamar ku, kada wani ya ji an ce Malam Zaidu, a ɗalibi ne. Kuma na ji daɗi, Allah Ubangiji ya ƙara albarka, Allah ya sa wani lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ce abin mana, ko dai ba a san albarkan ne? Malamanmu sun yi wa'azi, sun yi nasiha, amma ne ban ga yan makarantar nan sun karɓi abin nan ba. Wasu ma surutu suke yi mana, wasu ma surutu suke yi mana, kuma haramun ne, Allah ya haramta kada yi surutu, amma kuna yi mana, ban san me yasa ba. A gurguje, malaman da suka yi magana na farko sun gama abin da za su ce akan ilimi. Wani Balarabe yana cewa qulubul arifina laha uyunun. Ita zuciyar waɗanda suka san abu, malaman mu kenan sun gabata, tana da wasu idanduna. Tara ma la yarawna naziruna, duk idan da ake gani baya ganin wannan. Su ido ne da su a cikin zuciyarsu. Saboda haka wannan idan da suke da shi shine yasa suka faɗi abubuwa da dama wanda an wuce da su. In makarantar nan ma ba su ɗauki komai wannan jin haka ne kuwa an ɗauka. To akan me aka yi magana? Akan ilimi ko? To zan ƙure 'yan makarantar nan, ina so in ƙure su kafin in tafi. Wani bashi ne akan ku, ba iya waɗanda suka samu saukar izu 20 ko izu 30 ba. Bashi ne akan 'yan makarantar na Abu Zarr al-Ghifari gaba ɗayansu. Bashin na farko shine akwai bashi tsakaninku da malamanku, akwai bashi tsakaninku da iyayenku, akwai bashi tsakaninku da 'yan uwanku wanda aka halitta tare, akwai kuma bashi tsakaninku da Allah. Ya za a biya wannan bashin? Tunda dai ka zo makaranta, idan malamin ka ya koya maka alifun, to dole wajibin alaika kai ma ka koya wani alifun din, ya zama dole. Wannan bashi shine tsakaninka da malaman ka. In sun koya ma, kai ma koya wani. Da ba sa koyawa, kai ma ba za ka iya ba. Ko za ka iya? Ba za ka iya ba. To idan ka koya wa wani, ko kanwarka ko kanwarki, an koya musu addu'a shiga banɗaki da fita, to an sauke bashin malamai. Idan an koya miki izu ɗaya, to ki koya wa ƙannanki ko ki koya ƴan uwanki ko abokananki. Wannan shine bashi na farko tsakaninku da malamanku. Tsakaninku da iyayenku, ba kyauta ake zuwa a karatun nan ba yanzu, ko ba haka ba ne? Ko kyauta ake zuwa Abu Zarr al-Ghifari? Ai dole ba malamai na wanki, ko ba haka ba ne? Malaman Abu Zarr al-Ghifari na san ba sa son kuɗi da yawa. Ai shi ilimi ba isa an biya shi ba, amma ana ba da ihsani. Kuna bayarwa kuwa? Kuɗin Laraba kuke bayarwa ko me? Kuɗin wata? An daina kuɗin Laraba? An masa ritaya? To ai na sani. To tunda ana ba da kuɗin Laraba, to ya za a yi ko kuɗin wata, ya za a yi in ɗauki kuɗi na in bayar su tafi a banza? Ai dole ne ma in iya karatu kuma in koya wasu. To saboda haka bashi akan iyayenku, sun ɗauko kuɗin su sun baku fi sabilillahi. Da kin bar musu a gida ko ka bar musu, za su sai ɗan magi ko ba ka ba ne? To aka ɗauko kuma aka zo aka ce a ba wa Malam Hassan ko Malam Aminu ne aka ba Malam Aminu. In ma ba ba shi ma sai bulala, eh, ko ba haka ba ne? Ana yin bulala in ba ka kuɗin wata ba, ko a ce tafi gida. Eh, to saboda haka kada kuɗin nan su tafi a banza. Bashi akan iyayen ku, ku tabbata kun biya su bashi. Bashi ne akan ku. Idan ba ku karatu ba, to suna muku bashi har mutuwar ku. Saboda haka ku yi karatun nan, shine an ci kuɗin. Yawwa. Sannan bashi da yake kan ƴan uwanku na cikin community, ƙanwarka, ƙanwarki, ƴar uwarki, ƙawarki, ɗan uwanku, shine idan ka samu tarbiyya a makaranta, to kai ma ka nuna masa kana da tarbiyya ɗin. Kada ka nuna masa baka da bambanci kai da wanda baya zuwa. Saboda haka ka zama masa wani abun kallo da idan ya kalli ɗaliban Abu Zarr al-Ghifari zai ce, "Ah, kai, ai ni makarantar suwa za a kai ni." Me yasa? Ita kuka a gidansa, ita kuka, saboda ita kuka sai an kawo shi Abu Zarr al-Ghifari, saboda kawai ai Malam Aminu ya iya koyarwa, baya duka Malam Aminu nan, ba haka ba ne? Idan ya ji daɗi shi ma sai ya ce a kai shi makarantar suwance, Malam Aminu baya duka ko?
Yawwa, malami ba duka, sai da ɗan takura sai yi haka sannan ya ƙara haka, ko ba haka ba ne? To dan Allah ku zama abin izina. Masu izu 20 ɗin nan kare zama da su tafi a banza. A yi ƙoƙari a dinga tilawatan, a dinga sakar Qur'ani. Malam, manzo Allah ya ce: "Man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna." Duk wanda baya rera Qur'ani ana jin sa kamar zuciya za ta buga, baya cikin mu. Ba haka Qur'ani ya sauka ba, ba karanta shi ake karatun jarida ba. A daure a rera Qur'ani yadda kowa zai ji daɗi, musamman karatun Qur'ani a bakin mata. Ai na jin aiko hulwan wa murrun. To saboda haka dan Allah a dage. Kuma alherin mace a wannan zamani, ɗaukakar ta shine ta iya karatun Qur'ani. Duk matar da ta iya karatun Qur'ani, ta iya yi wa mijinta ƙira'ar nan, to ai na jin ba shi ba zaɓe ce mai shayi. Da ya da gurin aiki kawai magana ta ƙare. Ana aiki ana tilawa, ina can ina wani nazarin, ina kina tilawa. Idan ya karɓa ki karɓa. Ka'idan neman aure da nake bawa kowace mace a yanzu, ƙanana da manya, shine duk wanda ya zo shira gurin ki, kafin alƙalami izu 1 ne kafin a fara shira. Izu 1 wallahi kawai kafin alƙalami ne wannan. Idan ku yana da izu 5 a bashi auren yayi. Annabi yayi kyautar aure da karatun Alƙur'ani, ko ba ko da malam? To dan Allah ke bai sa ba zaki ba, ai ba sai an kawo akwati mai taya ba, ga izu izu har guda 60. To Allah ya sa mu dace. Bari ba ku wani hadisi bai ɗaya rufe da shi a gurguje. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Uridat alayya al-umam." Wata rana an yi min highlighting ɗin al'umma, na gan su, malaika Jibril ya buɗe min, ina ganin su, Allah ya nuna min. Fara'aytu nabiyya wa ma huwa rahatu, na ga wani annabin tare da shi akwai jama'a bayansa. An nuna min wani annabi da aka yi kafin ne, amma tare da shi akwai jama'a. Arrahadu suka ce mutanen da ba su fi kamar guda 10 ba ma, ko kofin haka. Wa ra'aytu nabiyya war rajulani, na ga wani annabi an nuna min shi bayan an sake nuna min wani shi, amma mutum biyu ne kawai a bayansa. Wan nabi war rajul, sai na ga wani annabi shi kuma mutum ɗaya ne kawai a bayansa. Wan nabi laysa ma'ahu ahad, sai na ga wani annabin kuma an sake haska min shi daban, kai ba kowa, shi kaɗai ne annabin Allah ɗin.
Wallahi
Duk wannan mutanen da kuke gani na bayansa, waɗanda suka yi imani da shi da suka yadda kuma za su shiga aljanna saboda shi. Fa idza fi alayhi sawadun azim, annabi alaihi salatu wasallam sai aka sake nuna min wasu mutanen taru da yawa daga can nesa, ba na iya gane wasu daga cikin su. Fa zanantu annahum ummati, sai na ce to a tunanina waɗancan su ne mutane na, saboda na gan suna da ɗan yawa. Kila ne sai aka ce mu haza Musa wa qaumuhu, aka ce ai Annabi Musa ne tare da mutanensa wancan. Fa idza rufi alayhi sawadun azim, annabi ce sai aka sake wutar da waɗanda aka sake nuna wani tarin jama'a, aka ce mu haza ummatuka, waɗannan su ne mutanen naka, wa ma hum 70,000 yadkhuluna jannata bighairi hisab. Aka ce a cikin su kuma mutum 70,000 Allah zai shigar da su aljanna ba tare da an tsaya an ce mu ga bai kai ba, ina sallarka, ina zakkarka, me isa, kyauta kawai Allah zai shigar da su aljanna 70,000. Sun malahiza, annabi sai ya shiru anan, sai ya shiga gidansa kawai. Sahabban da suke zaune a gurin sai suka yi shiru su ma, sai suka kama cewa to su waye mutum 70,000 da Allah zai shigar da su aljanna ba tare da yayi tajin ɗinsu ba, tare da an tsaya an binciki ayyukansu ba? Wasu sahabban da suke gurin suka ce to fala allahum allazina wuldu fil islam wa lam yushriku billahi shay'an, wataƙila waɗanda suka aka haife su akan musulunci ne, ba su taɓa yin shirka ba, su ba su taɓa yin kiristanci ba, a'a su da ba musulunci aka haife su, ko ba su yi tarayya da Allah ba, sun bauta wa Allah kadai, su kadai ne kawai za su shiga, su 70,000 ɗin Allah ya shiga da su aljanna. Wasu mutane suka ce a'a ba su ba ne ba, kawai sabon annabi ne da suke tare da shi, su kaɗai ne Allah zai wayar 70,000 ɗin su shiga aljanna. Suna haka suna ta maganganu, sai annabi ya fito alaihi salatu wassalam. Ina fitowa annabi alaihi salatu wassalam sai ya ji abin da suke tuna a kai. Sai annabi ya ce ku saurara in gaya muku mutanen da za su shiga cikin aljanna din 70,000, 70,000 daga cikin al'ummata ba tare da Allah ya tsaya ya bincike ayyukansu ba. Annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisin ya ce a cikin 70,000 din da Allah ya ware a cikin mutane na, na ƙara roƙonsa duk 1,000 an bare ta 70,000. Saboda haka 70,000 sau 70,000 su Allah zai ware. Kuma ku tsaya ku ji su, to ki tsaya ki ji su, idan kina ciki, idan ina ciki na sani. Don haka abin da yasa na kawo wannan, mata kure da matsala, ba ku iya shiga cikin 70,000 ɗin nan ba. To don haka idan ka ji daga yau sai ka ƙoƙari ka koma kan manzila din. Ya ake a samu damar shiga cikin 70,000 sau 70,000 a shiga aljanna ba tare da Allah ya tsaya ya tambayi menene dalilin ka ba? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce humul ladina la yastarquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun.
Rabbuna.
Waɗannan mutanen su ne kaɗai za su shiga aljanna 70,000 ba tare da Allah ya tsaya ya duba ayyukansu ba. Na farko su ne mutanen da ba sa istirqa, ba sa zuwa gidan bori. Kada kai ki gidan miji ki tunanin bari ki je gurin malam mai bori wacce ta saka miki aljanu. Kin ga dan kunne Wanda baki saba ganin sa ba, ga wani dan ai an saba gani a gidan miji a tashar ko. To mata, duk matar da ta ɗauki wannan sarar ta tafi gidan boka ko ta tafi gidan masu bori, wata ta mata sihiri, ba ta cikin 70,000 ɗin da Annabi ya faɗa. Kashi na biyu, wala ya taɗayyarun, waɗanda suke su ba sa canfi ne, ba canfi wallahi. A abin nan da na yi ƙoƙarin yi bai yiwu ba, Allah bai kaddara zai yiwu ba. A wance ce ta miki baki, ai ta miki baki, ta gama da ke, akwai matsala. Saboda haka ba ke ba canfi, da abu da kika yi niyya yi kudure shi saboda Allah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda haka ayi ƙoƙari ayi niyya mai kyau, ba canfi. Idan kina so ki shiga aljanna ba tare da Allah ya tsaya duba ayyukanki ba, idan an tsaya an duba din ba za a shiga aljannar ba. To saboda haka a cire canfi a rai, da abin da mutum ya yi kuduri ya yi niyya yi bai yiwu ba, ya bar wa Allah ne bai kadarta zai yiwu ba, lokacin sa ne bai ba. Wala yaktawuna, sannan ba sa yin mugunta, wace yanzu ita ba a yi anan. Attakau shine mutum ya ji rauni, idan ya ji rauni ayi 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 ya warke ya ki warkewa, sai a ce to bari a san da za a yi, a samo ƙarfe irin wanda ake narkawa, ake gyaran wuka da shi, ake abubuwa, a yi ta hura wuta, a yi ta hura wuta, ana zugagawa, sai karfen nan ya yi jaja, sai a duba ciwon, sai a ɗorawa wanda ya ji ciwon, ai zai wani ko ba ka bane, ai za ku ji ya ƙone ko? To ciwon zai ƙone kuma za a warke. Amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce in dai mutum yana yin wannan, azaba ce ake wa wani dan adam din. Idan kana so ka shiga aljanna, to kar ka wa wani azaba da wannan wutar. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na ƙarshe kawai shine ka zo gara da Allah, duk abin da ya faru da kai ka zubar shi zuwa ga Allah. Saboda haka ɗora rayuwarka akan abin da Allah ya ajiye. Idan kuka yi haka za ku shiga aljanna. A lokacin wani sahabi ana ce masa Ukasha, sai ce Annabi alaihi salatu wasallam, na roƙe ka ka sanya ni cikin, ka roƙa min Allah ya sanya ni cikin waɗannan mutane 70,000 din. Annabi ya ce ai kana cikin su Ukasha, ai kana cikin 70,000 din da Allah zai ɗiba tashi ɗaya kawai ba shiga aljanna. Wani sahabi ma da ya ji haka shi ma sai ya ce to Annabi, ni ma ɗan roƙa mun, ni ma roƙa mun shiga, ni ma ana so shiga cikin 70 ɗin nan. Annabi alaihi salam cikin hikima ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Amma Annabi bai ce masa zuciyarka ba ta da kyau ba, bai ce masa kana da laifi ba, amma ya ce aljanna kujera ɗaya aka bayar a lokacin. Aljanna kujera ɗaya aka bayar a cikin 70,000 ɗin, ka sani Ukasha yana ciki. To da Allah na ba ku shawara, ƴan uwa mata da maza, mu daure mu kiyaye wancan marhala guda uku. Idan kuka yi ilimi, Allah ya wadata ku da wannan. Allah Ubangiji ya sa a dace, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ku sai mun mana ko ba sa so. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa makarantar nan ta girma, ta girma, ta girma, ta fi da tsayi ma. Ku sai mun mana. Eh, ban ji ba. To Allah ya saka alkhairi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara basira, Allah ya kara kwarin gwiwa. Malaman da kuka yi mana tambihi, Allah ya tabbatar da ku akan wannan kadami na tunatarwa a cikin wannan addini namu mai martaba, addinin Musulunci, addinin Allah. Ko kuma ɗalibai da muke saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Kai malam ya ce ga mata, ya ba su shawara idan mutum ya zo kafin alkalami izifi ɗaya. Allah ya samu haddace izifi ɗayan nan da za mu ringa ba da kafin alkalami. Ko kuma Allah ya sa ku ringa karɓar kafin alkalami, domin a ƙarshe kafin in ɗora.